Kun ga bayanan nan ya turo ma cewa gashi nan ka sa kati na ₦100 kuma MTN ka turawa. Kuma yanzu idan muka je gun message ɗinmu, za ku ga direct an turo mana wannan katin MTN Topit. So gashi nan an turo mana katin, turo mana katin. Kuma idan muka duba balance namu yanzu, za ku ga gashi nan katin namu ya zo, za mu iya amfani da shi mai kira da inda muke so. Assalamu alaikum. Kamar yadda muka gaya muku a description na wannan bidiyon cewa hanya ce wannan mai sauƙi da za ku bi wajen samun MB, wato data, da kuma katin kira a kyauta ba tare da kun yi wani aiki ko na referral ko kuma makamancin referral ba. Kuma wannan kamar wani wallet ne wadda za ka buɗe ta, kana buɗe ta baka da kuma shi wannan airtime ɗin a madadin wani abu ne wanda suke ba wa mutane domin su daɗa janyo hankalin masu amfani da wannan wallet ɗin nasu. To amma kafin mu je ga nuna muku yadda za ku yi wajen samun wannan MB da katin kira, muna roƙo ku danna mana alamar wannan jan rubutun, wato subscribe, kuma ku danna alamun ƙararrawar nan ku zaɓi all domin ku dinga samun sabbin sanarwa na duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Sai mu shiga cikin bidiyon namu. Wannan wallet ɗin ita ce wadda za mu yi amfani da ita. Gashi nan yanzu mu muna installing ɗin shi, kuma za mu aje muku link na wannan wallet ɗin a ƙasan description na wannan bidiyon. Kawai kuna shiga cikin link ɗin zai kawo ku zuwa Play Store, kuma za mu installing ɗin wallet ɗin ne kamar yadda yanzu muke yi. Gashi nan muna ƙoƙarin buɗe ta. Bayan ta gama, ka yi open nata kamar haka, za a ga gashi nan wallet ne kamar yadda ka san shauran wallet. Suna buƙatar waɗanda za su dinga amfani da ita ne, to shi yasa suke ba da wannan kyautar. Da kun shiga kun buɗe wallet ɗin, zai nuna muku wannan abubuwan, sai kafin ku je get started. Kuna yin get started, daga ƙasa gashi nan za ku ga tabs nan guda huɗu, sai ku je na can ƙarshe, wato me, dan za ku fara yin rijista kenan da su. To kuna zuwa kuna shiga daga can ƙarshe ɗin me, za ku shiga wurin setting. Kuna shiga setting, gashi nan zai nuna muku sign in to Infinite. Na farko shine zaka sa lambar wayarka, amma akwai wani sharaɗi. Lambar wayarka ya kasance lambar wayar wadda zaka ko kuma wadda ka taɓa amfani da ita a PalmPay ne. Duk wanda suke amfani da wallet irin waɗannan sun san PalmPay. To ya zamana cewa shi wannan lambar naka da zaka sa a nan, ka yi amfani da ita ne a PalmPay, ka taɓa buɗe ne a PalmPay, ka taɓa buɗe PalmPay. Kuma kowace irin number ce, MTN, Etisalat, Airtel ko Nine Mobile, dukkaninsu za su yi, matuƙar dai ka taɓa buɗe PalmPay da wannan number. Mu mun taɓa buɗe da wannan number ɗin da za mu sa yanzu, don haka kawai za mu sa lambar ne. Kana sa lambar, daga nan ƙasa verification code, sai ka taɓa gun yanda za a turo ma verification code. Kana taɓawa za su tura ma wayannan verification code ɗin, wato mu gashi nan kun ga ga su nan guda huɗu, 4441. To kawai za mu yi copy ɗinsu ne. Kana yin copy ɗinsu, sai ka koma cikin wannan wallet ɗin naka, kawai sai ka pasting nasu, sai ka taɓa login slash register. Bayan ka togulin na wannan alamun I hereby waye dai wannan abun nan ɗin, ka taɓa shi na daga ƙasa kenan, sai ka je login, ka yi accepting terms nasu kenan. Kana shiga login zai kawo ka fuska kamar haka. To da ya kawo ka fuska kamar haka, abu na gaba da za ka yi, sai ka zo daga ƙasa ga guri nan da aka rubuta balance, ka rubuta balance. Kana taɓa balance, to wannan gun da ka taɓa balance za su kaga kana shiga ya sa ma taɓawa zai kawo ka fuska kamar haka, wato you already have PalmPay account. Wannan shi yake tabbatar ma da cewa wannan lambar da ka sa a farko kai rijista da ita kana da, ko kuma ka yi rijista already da PalmPay ɗin. Wannan shi yake tabbatar da za ka ci moriyar su wannan abin da suke yi kenan. Kawai sai ka je wurin da aka rubuta link now, link now, sai ka taɓa. Amma gaskiya a shawarce ya zamana cewa shi wannan PalmPay account ɗin naka ko kuma wannan lambar da ka sa, to ya zamana cewa ba baka kusan sa kuɗinka sosai a ciki, saboda ba mu tabbatar da kamar cewa wannan ba za su ko cuta ko kuma makamancin wannan ba. Ya zamana cewa dai lambar shi wannan PalmPay account ɗin naka ba wai ajiyar kuɗi kake da shi ba.
So da ka shiga zai kawo ka bind PalmPay balance account, ga number ka nan zai nuna ma a sama, ga guri nan da ya sa verification code daga ƙasa na get code. Za su turo ma code kenan da za ka ƙarasa linking na shi wannan PalmPay account ɗin naka da kuma wannan account ɗin. Da sun tura ma message, sai ka je gurin message, sai ka ɗauko wannan lambobin, gashi nan daga PalmPay account naka kenan aka turo ma wannan kamar verification code ɗin guda huɗu guda huɗu. Sai ka kwafi nasu, sai ka koma cikin wallet ɗinka. Kana komawa sai ka sa waɗannan lambobin a gurin verification code. Da ka yi pasting nasu, sai ka proceeding ka ci gaba, next. Kana yin zai nuno ma "Buying PalmPay balance. Please enter the PalmPay PIN you have reserved on PalmPay so that we can serve you." A nan gun abin da suke nufi shine a PalmPay ɗin naka akwai wasu lambobi ko PIN naka guda huɗu da kake amfani da su, to su suke so ka sa musu a wannan gun. To kawai sai ka sa wannan PIN ɗin naka da kake amfani da shi. A sama ma har sun turo mana "You receive a general coupon." Kawai sai ka sa dai wannan lambobin naka. Kana sa lambobin PIN ɗin guda huɗu, sai kai next. Za ku ga ya nuna maka successful. Ka yi kamar linking na shi wannan PalmPay ɗin naka da kuma wannan account. To ka gama. Bayan ka gama wannan ɗin, abin da za ka yi, kamar yadda muka gaya muku, data ne za su baka da kuma airtime, wato kamar katin kira. To amma waɗannan ba wai a zahirin katin kira da airtime ɗin za su baka ba, coupon ne guda biyu za su baka. Na farko coupon ɗin shine wanda za ka yi amfani da shi ya zamana ya ka mayar da shi katin kira. Na biyu kuma shine wanda za ka yi amfani da shi ka mayar da shi wannan data ɗin da za su baka. Data 200 ce za su baka. To za mu fara shiga airtime, wato za mu juya coupon ɗinmu guda ɗaya mu mai da shi kamar katin kira. Daga nan ƙasa bayan kun shiga airtime, kowane irin layi ne da kuke amfani da shi ko kuma kowane irin layi da kuke so za ku tura, ba lallai wai layin da kai rijista da shi dole shi za ka sa wa wannan airtime ɗin ba. A'a, za ka iya sa wani number daga nan sama, kamar yadda mu gashi nan daga nan sama lambar da muka rijista da ita, ita za mu sa wa wannan airtime ɗin. To za ka iya sa mata, za kuma ka iya sa wata lambar daban ka tura mata wannan airtime ɗin. So kuma abu na biyu shine duk wani layi da kake amfani da shi zaka iya tura mai, MTN ne, Nine Mobile, Airtel ko kuma Glo, zaka iya tura. Daga ƙasa kuma inda suka sa select amount, za ku ga two airtime coupons available. To airtime guda biyu kamar suka baka kenan, ko kuma coupon guda biyu kamar suka baka. Wanda na farko shine kamar yadda muka gaya muku za ka yi amfani da shi wajen katin kira, na biyu kuma shine data ɗin. Kana shiga wurin two coupon ɗin nan, select amount, za ku ga gashi na ₦100 na farko general coupon, na biyu instant credit. To abin da za ka yi, sai ka koma wajen da aka rubuta ₦100 ɗin nan ƙasan select amount, kawai sai ka taɓa airtime na naira ɗarin ka kake so. So daga nan zai nuna ma inda za ka yi setting na PIN, shi ma PIN kamar kenan na wannan kuma na wannan wallet ɗin. Kana taɓawa zai nuna ma sun tura ma kamar verification code wanda za ka yi amfani da shi guda biyu. To sai ka je sai ka ɗauko wannan code ɗin ko kuma PIN. Da ka sa wannan PIN ɗin guda huɗu, shi ma PalmPay PIN naka. To a nan ma kai ma za ka sa wani PIN ɗin naka ne na daban, ba wai irin wancan wanda ka sa. Za ka iya sa irin wancan na PalmPay ɗin naka, za kuma ka iya sa wani na daban. Biyu ne guda huɗu dai wanda za ka zaɓa na sirri wanda ba za ka manta ba. To bayan ka sa, za ka kuma yin confirming. Da ka yi confirming, shi kenan ka sa PIN. Duk sanda za ka yi wani transaction, in suka tambaye ka PIN, to waɗannan lambobi guda huɗun za ka sa. Sai ka taɓa ni gurin ₦100, za ka turo katin ka kenan na ₦100 da suka baka. Gashi nan za su nuna ma bayanan, ga mobile number ɗin da za ka ga provider MTN, amount gashi nan, kuma coupon ɗinka minus 100 kenan za a ɗauka. To kawai sai ka danna gurin pay. Kana danna pay, zai tambaye ka ka sa wannan PIN ɗin naka da ka ƙirƙira yanzu. Kana sa su, kawai zai detecting, zai tura ma, gashi nan successful. Za ka iya enable fingerprint, maimakon ka sa PIN ɗinka za ka iya sa fingerprint. So amma mu ba buƙatar wannan. To kun ga bayanan nan ya turo ma cewa gashi nan ka sa kati na ₦100 kuma MTN ka turawa. Kuma yanzu idan muka je gun message ɗinmu, za ku ga direct an turo mana wannan katin MTN Topit. So gashi nan an turo mana katin.
Kuma idan muka duba balance namu yanzu, za ku ga gashi nan katin namu ya zo, za mu iya amfani da shi mai kira da inda muke so. So sai abu na biyu ne data ɗin. To amma ita data akwai wani sharaɗi kamar da suka sa, wanda shine sakan ƙofan naka. Shi wannan data ɗin ba sa ba da ita sai ranar Juma'a, kuma MB 200 ne za su baka. Don haka idan ya yi daidai ranar Juma'a da lokacin da kake kallon wannan bidiyon, kawai abin da za ka yi shine sai ka taɓa wajen 200 MB ɗin nan, kawai shi ma sai ka claiming kamar yadda ka claiming a wannan na airtime naka kenan. Amma sai ranar Juma'a suke bayarwa. So shi ma kaga inda za ka yi amfani kenan da sakan ƙofa, za ka yi amfani kenan da sakan ƙofar naka. Wannan shine hanya mai sauƙi da za ku bi wajen samun shi wannan katin kira ɗin da kuma data a cikin sauƙi ba tare da kun yi wani aiki na ko referral ko makamancin referral ba. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Muna roƙon ku danna mana alamar subscribe kuma ku danna like. Sai mun haɗa bidiyo na.